Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon bayan abokanai da abokan tarayyan Joyce Meyer Ministries.
To zance da a zahiri ina so in yi a nan shi ne, idan za ka yi duk abin da Allah yana so ka yi kuma ka zama duk abin da ya so ka zama, wani lokaci dole ne za ka zama kai kaɗai. To ku nawa ne kuna shirye don kalmar Ubangiji a wannan safiya? Kun sani ban taɓa kawai je ko ina sai kawai in fidda wasu saƙo in kuma yi wa'azin ba. Ina da manufa akan abin da na kawo maku, kuma ina addu'a cewa kula yomin zan samu saƙo mai dacewa a daidai lokaci, kuma ina addu'a cewa yayin da na isar da kalmar da safiyan nan, domin akwai iko sosai cikin maganar Allah. Ita ce shafewar da ke lalatar da ƙarkiya da ɗauri daga rayuwarmu, kuma a zahirce yayin da kun zauna kun karɓi kalmar da safiyan nan, ana iya karya karkiya daga gare ku. Amma ina buƙatar ku ku haɗa bangaskiyarku da nawa don hakan ya faru. Kuma don haka ina gaskanta, ina so ku gaskanta da ni. Idan wani a nan bai karɓi Yesu ba, cewa za mu yi addu'a tare da su a ƙarshen hidimar. Idan ba ku cika da Ruhu Mai Tsarki ba, cewa za ku cika, cewa za ku sami sabon taɓawa. Idan ku kawai kun gaji ne kuma kun koɗe kuma kun gaji da komai, cewa Allah zai taɓa ku yau yayin da zan rabar da maganar. Kuma na yi addu'a don warkaswa na jiki, hankali, kuma yadda ake ji. Babu ɗaya daga cikinmu da ke da lokacin ɓatawa, kuma akwai abubuwa da dama da za ku iya yi a wannan safiya. Abubuwa da dama da zan iya yi, amma muna nan tare. Allah kuma na nan, kuma wani abun mamaki zai faru. Amin. Sunan saƙona a wannan safiya shine barin taron jama'a a baya. Kuma dukanmu muna da taron jama'a. Kun sani ya yiwu jama'ar ku a makwabta ne ko jama'ar ku a ma'aikata, ko jama'ar ku a makaranta, ko ya yiwu wasu iyalinku na nisa ne jama'ar ku, amma dukanmu muna da namu 'yan taron. Kuma sau da yawa sa'ad da Allah ya taɓa rayuwarka kuma yana so ya kai ka wani wuri, jama'ar ba za su so su tafi ba. Kuma don haka wasu lokuta sai ka yi kudirin kar ka tafi tare da Allah ko kuma ka bar taron jama'ar a baya. Za mu fara a Markus Sura 4, aya 35. Ta kuma ce, a ranar nan da maraice ya ce wa almajiransa, bari mu haye zuwa ɗayan ɓangaren. Kuma a Sura 5 aya 1 ta ce, sun kuma iso ɗayan ɓangaren. Amma me ya faru tsakanin 4 aya 35 da 5 aya 1? Sun sami babbar hadari mai iska, gagarumar hadari. Ku nawa ne cikin ku kuna fama cikin wani abu yanzu? Ku nawa ne cikin ku ke a tsakiyar wani abu a yanzu? To ina son in faɗa muku wani abu. Tsakanin Sura 4 aya 35 da Sura 5 aya 1 shine abin da nake kira ta tsakiya. Kun sani farawa ba shi da wuya. Wannan ta zo da sha'awa, tana zuwa da babbar sha'awa, wata sabuwar abu ne. Mun samu mafarki, mun samu wahayi, mun samu dabara. Za mu fara kasuwancinmu, za mu biya gidanmu, za mu fita daga bashi, za mu rabu da nauyi, za mu sha iska, za mu shiga ma'aikata. Nawa daga cikinku sun sani samun tunani mai kyau ba shi da wuya game da abin da za ku yi? Amma ina son faɗa muku gaskiya kuma sahihiya. Akwai 'yan ƙalilar kwatanci wanda suka kai zuwa wata ɓangaren, waɗanda sun gama abin da suka fara kuma domin ba su san yadda za su iya bi ta tsakiyar ba ne. Domin mafi yawan lokuta sa'ad da kuke bin ta tsakiyar kuna kamar yadda almajiran suke da gama ya zama kamar Yesu na barci a cikin jirgin ruwa. Kuma kuna ji kamar kuna ku kaɗai, kuma yana da wuya. Kuma kawai ba ku da dukan wannan taimako da ƙarfafawa da kuna ji kamar kuna buƙata. Amma ina so in karanta muku ma'anar matsayin ballagar ruhu mafi girma ta, kuma balata nema Cewa shine Allah yake so ga kowa ne da kowane ɗaya daga cikinmu da a sake zuwa cikin sifar Yesu Kristi. Ba kawai samun ceto ba, ba kawai zuwa sama wata rana ba. Idan cewa ita ce Allah ya sanya mana a lokacin da aka sake haihuwarmu, sai kawai ya fiyauce mu. Ya bar mu a nan akan dalili. Haka kuma domin Littafi Mai Tsarki ya ce mu wakilai ne na Allah, jakadunsa. Kuma ku samu wannan, Littafi Mai Tsarki ya ce cewa Allah yana yin roƙonsa ga duniya ta wurinmu. Wannan abin mamaki ne. Shin kun sani cewa idan Kiristoci za su yi rayuwar da ya kamata, ba kawai zuwa ikkilisiya ba, amma ku fita daga ikkilisiya, ba ina nufin barin ikkilisiya ba, amma ku sami abin da kuke buƙata, ku kuma bari ya taimake ku girma, kuma sa'an nan ku fita waje, ku kuma yi rayuwar. Ba lallai ma ku je wa'azi wa mutane masu yawa ba, idan dai kun yi rayuwar. Kuma idan da duka mu muna yin hakan kuma muna ta yin hakan, da farko ba za mu samu matsalolin da muke da su yau ba. Na biyu, ina tunani watakila da Yesu ya riga ya dawo domin duniya za ta samu ceto. An sauya ta zuwa sifar Yesu Kristi. Kuma kun sani duk wanda aka kira saboda wa'azi, ina tunani suna da wani abu da Allah yana so su kawo. Kun sani ga wasu mutane an nauyaya masu wajen bishara. Ina ƙaunar ganin mutane sun sami ceto, amma ba zan kira kaina mai bishara ba. Wasu mutane masu ƙarfafa ne kawai. Ba za su iya magana kawai ba tare da ƙarfafa mutane ba, kuma ina ƙaunar ƙarfafa mutane. Amma ba zan kira kaina asalin haifaffiya ce mai ƙarfafa mutane ba. Amma abin da kula yaumi nake samu a cikin zuciyata shine ɓallagar ruhu ga masu ba da gaskiya. Shine aikina daga Allah, shine in taimaka maku ku yi girma don ku iya jin daɗin abubuwan da Yesu ya mutu don ku samu. Haba mana. A farkon tafiyata tare da Allah na gaji da jin game da duk waɗannan alkawarai, kuma na gansu a cikin maganar, amma ba su kasance zahiri a rayuwata ba. Kuma babu wani wanda yana faɗa min yadda zan sa su zama zahiri. Zan iya tsaya a nan in zama shugaba mai ruhaniya, amma ba zan iya ciyar da ku hamada kawai ba. Dole in faɗa muku abubuwan wanda ba ku so ku ji. Dole in faɗa muku abubuwan da watakila ya sa ku ji ba daɗi a wurin zaman ku ɗan kaɗan. Domin girma cikin ruhaniya yana kamar girma cikin jiki ne, ba kawai kullum da sauƙi ba. Kuma akwai wasu kalmomi a cikin Littafi Mai Tsarki wadda kawai ba mu so mu yi magana a kai, kuma ɗaya daga cikinsu shine wahala. Na gode don babban amsarku. Kun sani da kyau, manta shi. Ga nawa ma'anar matsayin ɓallagar ruhu mafi girma, wannan ita ce wurin da ina ƙoƙarin in kai ku. Wahala yayin da kake jira da haƙuri da kyakkyawar ɗabi'a, yayin da kuna dogara ga Allah kuma kuna ci gaba da zaman albarka ga wasu mutane. Zan sake gaya maku ita har yanzu. Wannan shine wurin da Allah yana so mu isa, ni, ku, kowannenmu. Allah baya son mu wahala, amma abin da yana so shine mu yi rayuwa da yana daidai yayin da muna shan wahala. Duba, har yanzu yana so mu samu kyakkyawar ɗabi'a, mu jira da haƙuri, mu ci gaba da dogara da shi, kuma mafi mahimmanci mu ci gaba da taimakon wasu mutane. Wannan shine iri da kuka shuka don cin gabanku. Ku isa waje ku kuma taimaka wa wani sa'ad da ba ku iya taimaka wa kanku ba, abin mamaki ne yadda za ku iya taimakon wani. Wahala yayin da ana jira da haƙuri, Kuma haƙuri ba iyawar jira ne kawai ba, yadda kuke yi a yayin da kuna jira ne. Wahala yayin da ana jira da haƙuri da ɗabi'a mai kyau. Yayin da kuna dogara ga Allah kuma kuna ci gaba da zama albarka ga wasu mutane. Yanzu za mu karanta wannan zahiri da sauri. Wancan rana sa'ad da maraice ya zo, ya ce wa almajiransa, "Bari mu haye zuwa wancan ɓangaren."
I.
Barin taron jama'a a baya. Ban taɓa jin saƙo mai suna haka ba. Na tabbata akwai ɗaya, amma za mu yi kamar ni ne na farko na taɓa wa'azin nan. Barin taron jama'a a baya. Suka tafi da shi kamar yadda yake a cikin jirgin ruwan, kuma akwai wasu jiragen ruwa tare da shi. Sai wata iska mai ƙarfi ta taso, sai raƙumin ruwan ta mamaye jirgin. Don haka har ya kusan faɗuwa. Wannan ba ƙaramin iska mai busowa da ɗan ƙaramin ruwan sama ba ne, wannan babban ne. Kuma Yesu yana cikin can ƙasa yana barci akan kushin. Ba ku so na haka?
Allah, ina kake? Me yasa ba ka yi wani abu a rayuwata?
Sai almajiran sun tashe shi suka ce, "Malam, shin baka damu in mun nutse ba? Allah, baka ƙaunata, ina kake, me yasa baka taimako na? Me yasa ba za ka sa wannan ya tafi?" To zan faɗi wani abu da ya yiwu ba za ku so ba, amma ba a kira ni in faɗi abin da kuke so ba, an kira ni in faɗi abin da zai taimake ku ne. Wani lokaci zaman kubutacce sa'ad da kuna so ku kuɓuta ba zai zama abu mafi kyau a gare ku ba. Kuma ko da ba ku son wannan a yau, a ƙarshe za ta yi maku kyau sosai, za ku ce, "Yaro, ina begen ta dawo." Bari in sake faɗar ta har yanzu. Zaman kubutacce daga komai ba kullum ita ce abu mafi kyau a gare mu ba. Domin ba mu girma sa'ad da abubuwa ke da kyau. Muna girma sa'ad da Allah ne kaɗai abin da muke da shi. Kuma muna tsayawa a kai, kuma muna mamakin me yasa a duniya baya motsawa ya taimaka mana. Allah, ina kake? Me yasa Allah, me yasa? Yaushe Allah, yaushe? Ban fahimci abin da yana faruwa a rayuwata ba. Wannan bai zama da wata ma'ana ba. Zan faɗa muku gaskiya, idan ba ku son asiri, kuna mai yiwuwa iya ƙin ƙoƙarin tafiya tare da Yesu. Domin akwai kawai abubuwa da dama da ya yi a rayuwarmu da kawai bai zama da ma'anar komai a gare mu ba. Kuma muna so mu ba wa Allah shawara, ko ba haka ba, a waɗancan lokutan. Mun san zahirin abin da zai iya yi don ya taimaka mana. Ya tashi ya tsawata wa iskar, ya ce wa igiyoyin ruwan, "Ku yi shiru." Sai iskar ta yi tsit ta kuma kwanta. Yesu kuma ya ce wa almajiransa, "Me yasa kuke jin tsoro? Ba ku da ‘yar bangaskiya?" Sai suka firgita suka kuma tambayi junansu, "Wane ne wannan da har iska da ruwa suna yi masa biyayya?" Sai suka kai wata ɓangaren. Ina farin ciki da suka yi nasarar bin ta tsakiyar. Kun sani, na ji wani ya faɗi wannan wani lokaci, kuma zahiri ina son wannan, ina begen ku fahimce ta. Cewa duk lokacin da mota ta tsaya, wani yakan sauka. Kaɗan daga cikinku sun fahimci hakan, zan yi maku a fili kuma za ku fahimta. Shin kun taɓa lura rayuwarku ko kasuwancinku ko hidimarku ko ma menene? Kuna girma na ɗan lokaci ko nuna samun ci gaba na ɗan lokaci, sa'an nan kuma ku zo kamar kun tsaya a gu ɗaya. Kuma sa'an nan babu abin da yake faruwa na ɗan lokaci. Sa'an nan kuma daga ƙarshe kun ƙara cin gaba. Hidimarmu takan girma ne bisa matakai. Shekaru 5 na koyar kawai da gidaje biyu ne binciken Littafi Mai Tsarki. Shekaru 5 na koyar da mutane 25 zuwa 30 kowace daren Talata a gidana. Ba a biya ta don wannan, ban samu wata kuɗi don wannan ba. Na yi karatu kamar yadda nake yi yanzu don in fita wa'azi ga dubbai. Kuma sa'an nan daga ƙarshe na koyar da binciken Littafi Mai Tsarki na biyu Alhamis da safe a gidan wani, shekaru 5, ba kwanaki 5 ba, ba mintoci 5 ba.
Shekaru 5, shekaru 5 mai tsawo ne. Amma sa'ad da Allah ya ce mani bari mu ƙetare zuwa wani ɓangaren, na ga abin da nake yi yanzu. Amma har shekaru 5 na koyar da binciken littafi mai tsarki na gida. Sa'an nan Allah ya ce mani ajiye wancan, gashi na yi sabon abu. To, Ubangiji ka yi jin ƙai, ina tunanin na saka lokaci na yanzu kuma za mu tafi cikin duniya. To sa'an nan na tafi aiki a wata ikkilisiya, na kuma yi aikin a can na shekaru 5 ƙarƙashin ikon wani, kuma ba kula yaumin ko kuwa kula yaumin nake son kudarcinsu ba. Zan kawai jefa wannan waje kyauta. Ba ku dace da kasancewa a kujerar mulki ba har sai kun san yadda za ku yi zama a ƙarƙashin mulki. Dukanmu muna son zama shugaban. Amma dole mu koyi yadda za mu miƙa kai, kuma wannan wata kan magana ce da mutane ba sa so. Mai tsaro baya kan ce, abu na farko da ya kamata mu yi minti da muka shiga ɗaki shine neman ganin wane ne a mulki kuma mu kudurta mu kasance a ƙarƙashin wannan mulkin. Duba, ina nan yin wa'azi yau, amma zahiri ba ni ne mai mulki ba. Lisa ce ɗaya daga cikin iyali masu mulki da ta kasance a nan yau, don haka duk abin da ta gaya mani in yi ya kamata in yi wannan nan take, domin wannan wurinta ne, abinta, ita ce ke mulki. Idan kuma ba za ku kasance ƙarƙashin mulki ba, to Allah ba zai taɓa fifita ko ku kasance a kujerar mulki ba. Amen. Don haka na shekaru 5 na yi aiki wa wani, sai na zama mai neman kasawa da kuka kuma na yi nishi. Na yi magana a kansu a bayansu. Haba mana, mu sami zahirin. Kuma Allah kuma ya fara samunta a gare ni cewa ba zan iya yin haka ba, ba zan iya mummunar magana ga wasu ma'aikata akan shugaba ba. Don haka na sami wannan kashi na yi hakan, amma har yanzu ina yin magana akan shi a gida. Haba muna, kun sani muna biyayya ɗan kaɗan a wata lokaci yana ɗaukar dogon lokaci don samun shi. Sa'annan kuma ga abin da Allah ya faɗa mani kuma wannan zai zama mahimmanci don ku ji, ya ce, ba wadda kuna magana wa ba ne ya fi, kalmomin ne da suke yin ɓarnan. Don haka a ƙarshen wannan shekaru 5 sai yanzu na ƙara shekaru 10. Har yanzu ban kai ga wata ɓangaren ba. Har yanzu waje a tsakiyar babban hadarin. Sa'an nan kuma, datse doguwar labari gajere. Amma Allah ya bayyana a fili cewa zan bar aikina a ikkilisiyar. Ki ɗauki hidimar ki ki arewa, kudus, gabas da yamma. To hakan ya zama da daɗin ji, amma babu wanda ya sani a arewa, kudus, gabas ko yamma. Kuma don haka na yi abin da kawai na san yadda zan yi, ina zama a St. Louis. Kuma don haka na je arewa da St. Louis, gabas da St. Louis, yamma da St. Louis, sai kuma kudu da St. Louis. Kuma ina faɗa muku gaskiya, sau ɗaya a wata muna da taro a kowane sashe na gari. Kuma mutumina, duk lokacin da na taɓa samun mutane 100 a cikin taro, ina tunanin na mutu na kuma tafi zuwa sama. Amma kusa me sa'ad da na bar aikina a ikkilisiya sai da na bar taron jama'a a baya. Sa'ad da na karɓi Kristi, amma sa'ad da Allah ya taɓa rayuwata a shekara ta 1976 ya kuma kira ni in koyar da maganar, bari in faɗa muku mene, taron jama'ar sun bar ni, ba na buƙatar sai na bar su ba. Kuma ina faɗa cikakken gaskiya, daga kowa da na sani zan iya kawai tunanin mutane biyu waɗanda sun makale tare da ni. Kuma kowa kawai ya ce ba za ki iya wannan ba, ke mace ce. Bai dace ba an nema da in bar ikkilisiyata. Sun ce mani in rufe bakina ko in fita, kuma rufe bakina ba zaɓi ba ne a gare ni a lokacin. Kuma watakila ban zama daidai ba game da hanyar da na gudanar da kaina a koda yaushe ba, amma zuciyata daidai. Ina cikin matuƙar ƙauna da Allah ban iya jurewa ba. Kuma ni kawai na so, wayyo ne, ina so in koyar da maganan Allah. Kuma duba, idan kana da mafarki daga Allah, dole ka fahimta cewa kana da mafarkin, amma kowa kuma ba shi da mafarkin. Ba su da mafarkinka, don haka ba sa fahimtar Dalilin da ya sa koyaushe kana jin daɗi, kuma abokanaina sun gaya mani na zama mai matuƙar son addini, domin ba na ƙara son aikata irin abubuwan da ina son aikata da ba. Ba na son ba da lokacina baki ɗaya a wurin liyafa tare da tulin mata. Ina so in fitar da aljanu. Kuma kun sani na gaskanta Allah. Don haka zance da a zahiri ina so in yi a nan shine, idan za ka yi duk abin da Allah yana so ka yi, ka kuma zama duk abin da yana so ka zama, wasu lokuta dole ne sai ka zo ka yi zaman kaɗaici. Saboda ba duk abokananka ne ke son zuwa inda Allah na so ya kai ka ba. Kuma zan iya faɗa maka a yanzu kuma na san wannan. Wasunku babban abin da yake riƙe ku shine taron jama'a da kuke tare da su. Zan sake faɗar wani har yanzu, wasu daga cikinku babban abin da yana riƙe ku shine taron jama'a da kuna tare da su ne. Zai iya zama ko mutanen da kuna zama cin abincin rana a wurin aiki tare da su ne, kuma kuna sauraron su suna faɗar mummunar kalamun wasa, kuma kuna sauraron su suna gunaguni game da ayyukansu, kuma ba nan ne kuna buƙatar kasance ba. Wani lokaci kuna buƙatar ku ware daga taron jama'a. A cikin Zabura Sura 1, aya 1, akwai irin muhimmin nasi. Albarka ta tabbata ga wanda baya tafiya cikin matakala tare da mugaye. Littafi mai tsarki mai ƙarfafawa ya ce albarka ya tabbata ga wanda baya karɓar shawarar marasa Allah. Kada ku je tambayar mutane abin da ya kamata ku yi waɗanda ba su ma san me suke yi ba. Ina nufin idan za ku nemi shawara, ku neme ta daga wadda aƙalla suna rayuwa kamar sun mallaki hankalinsu. Amin. Ko tsaya a hanyar da masu zunubai ke bi, kuma wannan yana da muhimmanci, ko zama cikin taro masu ba'a. Kada ku tsaya da mutane da suke gulma akan wasu mutane da kuma zaman zargin wasu mutane. Baka buƙatar ka ji hakan, baka buƙatar ka amince da wannan. Za ka cika ruhunka da wannan kuma za ta gubar da kai. Don haka wani lokaci kuna buƙatar kawai ku rabu da mutane kamar haka, kuma zan faɗa muku gaskiya. Lokacin da na bar aikina a cikin ikkilisiyar, Allah yana bani cin gaba, amma ban ji cin gaban ba. Domin a gaskiya, na yi mafi yawan wa'azi a lokacin da faston ya tafi ne, kuma yana da kimanin masu sujada kamar 3,000. Sai sa'an nan na je ina taro na mutane 30 da 40 da 50 da 60 na mutane. Sai ban ji kamar an ƙara mani matsayi ba, kuma ina kaɗaice. Ina guduwa sama da ƙasa akan hanya, kuma na je duk waɗannan ƙanana-ƙananan wuraren. Kuma yana da wuya, ina kaɗaice. Kuma Allah bai kuɓutar da ni a cikin mintoci 5 ko mintoci 10 ko sati ɗaya ko wata 6 ba. Shekaru ne. Haba mana, shin za ku yi aminci har sai Allah ya yi abu a cikinku, abin da yana so ya yi a cikinku, don ya iya yi ta wurinku abin da kuna so ya yi ta wurinku? Zan sake faɗar ta har yanzu, shin za ka yi aminci? Shin za ka wuce ta ɓangare mai wuyan? Shin za ka yi abin da Allah yana faɗa maka ka yi idan kai ɗan adam kaɗai ne ka sani wanda yana burin ya je komai nisa tare da Allah?
Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon bayan abokanai da abokan tarayyan Joyce Meyer Ministries.